Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fiƙihu da zamani. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a ko ina a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai ƙayatarwa, wanda yake zuwa muku daga nan tashar Hausa ta Africa TV 3 tare da ni Abdulrazak Kabir Hiskil Makarfi. Idan ba a manta ba, masu kallon mu da sauraron mu a wannan shiri ko suke bibiyan mu a wannan shiri, shirin na Fiƙihu da Zamani yana tattaunawa ne akan irin sababbin abubuwan da suka zo a wannan zamani domin jin hukunce-hukuncensu da kuma yadda za mu yi aiki da su. Irin abubuwan da inda mutum zai tafi kai tsaye zuwa ga Alkur'ani da hadisi don zaƙulo hukuncinsu, samun hukuncin waɗannan abubuwan yakan yi wahala ga ainihin shi mai bibiyar hukunce-hukuncen wannan abubuwan. Irin waɗannan abubuwan su ne malamai masana fiƙihu suke ijtihadi, ma'ana suke iya bakin ƙoƙarinsu wurin ganin sun zaƙulo ko sun auna waɗannan abubuwan da shari'a don ganin sun juyar da su zuwa ga Alƙur'ani da sunna ta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Domin tattaunawa akan wannan batu, wannan zauren namu mai albarka yana nan dai tare da wannan bakon namu da muka saba da shi, masanin fiƙihu Sheikh Idris Suleiman, wanda aka fi sani da Abu Shuraiha. Akramakallahu, barka da zuwa.
Barka ka dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Waɗanda suke bibiyar mu akan wannan shiri, in ba a manta ba, a shirin da ya gabata, akramakallahu, mun yi bayani akan auren da zaka ga mace ta zo ta roƙi namiji akan ya aure ta don ta za ta ɗauki nauyin kanta, gidan da za ta zauna, abincin da za ta ci, sutura, duk wani abu dai da yake kan namiji ta ce za ta ɗauka, sakamakon ko rashin mai auren ko kuma daɗewarta ko kuma wata lalura makamancin haka. Wanda malam kai mana dogon bayani kuma insha Allahu am gamsu, wanda sai dai a lokacin wancan shirin da ya gabata kana ƙoƙarin yi mana wasu bayani da jawo hankali na su iyaye akan irin waɗannan abubuwa, saboda kamar wata magana da na faɗi ta ƙarke, in ba mun manta ba a wancan shirin ka yi ƙoƙarin jawo hankali akan wannan abin, don kusan kai tsaye za mu shiga cikin shirin. A karmakallahu, bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi huda man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Man arada mu'nisan fallahu yakfi, wa man arada hujjatan falqur'an yakfi, man arada al-ula falqana'a takfi, wa man arada wa'izan fa inna al-maut yakfi, man lam yakfi shay'un min hadha fa inna an-nara yakfi, na'udhu billahi min an-nar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A wannan qadiyya ta auren da muka fara bayani, wanda a tarihin mu a wajenmu muna ce masa auren dangana sanda, wanda yake cikin maganarka kana cewa mace ta ce ta roƙi mutum, sai wata ce in roƙi mutum, Allah ya kiyaye.
Allah shi kiyaye. Na zubar da aji na.
Eh, na zubar da aji na. To baki zubar da ajinki ba, amma za ki zubar da rayuwarki.
Gaskiya ne.
Ba laifi ba ne mace ta zo ta nemi namiji ya aure ta da dalilai kamar haka.
Na'am.
Wata rana wata mace ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kalle shi ta ce, ya Rasulullah, na baka kaina idan kana da bukatata.
sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya daga kansa haka, ya sauke kansa, sai bai ce komai ba.
Ya salam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sahabiya ce ta Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan aka ɗauki mas'alar sahabiya, me ta lura da wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Darajar shi.
Darajar shi, matsayinsa, ba zai cuce ta ba, kaza da kaza.
Na'am.
To a yanzu ma haka akwai namijin da ke ɗin nan za ki ga cewa ba zai cuce ki ba, ba zai miki ba, gwargwadon iyashi wajen koyinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Shikenan annabi ya shiru sallallahu alaihi wasallam.
Ya salam, sallallahu alaihi wasallam.
Da ya shiru sallallahu alaihi wasallam, sai wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, in baka da buƙata ni ina da buƙata.
Sallallahu alaihi wasallam. Wasu mabukata kenan daga gefe.
Gashi nan.
Na'am.
To shikenan ya ce, me kake da shi? Ya ce ba da komai.
To.
Ya ce ya je gida ya je dubo, ya je gida bai samu komai ba.
Ya salam.
A ƙarshe dai ya ce shi dai in ba wani abu ba sai dai gyaftarsa da yake abin nan. To in ya bata shi me zai yi?
Me zai ɗora?
In ya bata shi sai annabi ya ce, me gare ka ban wani? Yana ce ina da Qur'ani. Ya ce na auren maka da ita da mama aka min alqur'ani.
Ya salam. Ya salam.
Duk sai aka duba ko cewa annabi ya ce ko da watan katamun min hadid baka da shi.
Mm. Mm. Ya salam.
To kin ga a gaban manzan Allah,
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
sahabiya ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta je ta nemi manzan wani ma wanda yake talaka, aka auren masa da shi, ba ma kuɗi ya bayar ba, muƙabil.
Mm. Alaihi wasallam. Mm. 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 Ya salam.
Shine masu malamai suka cire wani hukunci a nan cewa ujirar da za a iya biyan ka a abu za a iya ɗaura aure da shi.
Mm. Nan ma aka fitar da fiƙihu. Mm. Ya salam.
Ujira watan abin nan ku yi wani aiki don karantar wannan, ai inda za a iya biya kuɗi ne.
Mm. Kai aiki wani. Mm. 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 Na'am.
To wannan ya ɗauki wannan ɗin ya ba da. Wasu kuma suka ce ko da karantarwa ma da ƙur'anin za a iya yi, wa'anda suka zo abin nan zahiri, abin nan wanda yake idan ka lura da kissar Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam, an unkiha
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Inni uridu ihda ibnatayya hatayn ala an ta'jurani thamaniya hijaj.
jurani ne hijaj.
Mm.
Wasu na cewa ma ba Annabi Shu'aibun ba ne, wani mutum ne na musamman, kamar da yadda malamai suka tafi akan tafsiri al-samaniya hijaj.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Kaga ujira ce, shar'u man qablana shar'un lana, shari'ar waɗanda ke gabaninmu shari'ar mu ce in dai ba ta karo da tamu ba.
Mm. Ujira ce. Mm. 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 Na'am.
Yawwa, to don haka za ka iya yin ujira a sa mutum ya aiki ya biya da wannan aikin ya zamanto shine sadaki.
Mm. Mm. Sadaki.
To kaga irin waɗannan abubuwan ke ki ce to ni ɗin nan
Na'am. Mm. Kamata.
kamata sai na ce na zubar da ajina, to baki zubar da ajinki ba.
Mm. Gaskiya ne.
To daga nan muna jawo hankalin mata su riƙa kula da wannan.
Mm. Mm.
Ba wai wata matsala ba ce ta musamman, ba wani tashin hankali ba ne, ba zubar da aji ba ne.
Na'am.
Ki ga bawan Allah wanda yake zai so ki, zai iya riƙe ki, ki ce kina nema, ba ya ce baya son ki ko ya ki ba abun nan, ba faduwar darajar ki bace.
Na'am. Mm. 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 Na'am. Na'am.
Ke dai kin yi abin da kike ganin zaki iya.
Mm.
Abu ɗaya ne, kada ki abin da sha'awa ko dan kin gan shi da ɗan maiko ko makamancin wannan ki ce ki kai kanki.
Mm. Mm. Eh. Mm.
To kina iya samu ki yi tsakaninki da Allah, sai Allah ya taimake ki.
Mm.
To idan muka bar wannan muka koma game da maganar ka da kai, ɓangaren iyaye, dole su yi ƙoƙari, musamman iyaye mata, mas'alolin ya fi faɗowa ta ɓangaren su.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ka je ka tadda ba 'yar gidan kowa ba ce,
Ƙwarai. Ita ma uwar ba kowa ba ce.
ba kowa ba ce.
Mm.
Inda za a ɗauko tarihin su ba 'ya'yan kowa ba ne, ba su da komai, amma zuciyarsu
Ƙwarai. Mm. Mm. Tana kallon.
tana kallon duniya.
Ƙwarai.
To ina za a da ka ta hana ɗiyarta ko kuma ta kai ɗiyarta ma inda za a yi mata wulaƙanci.
Mm.
Na taɓa ganin wasu mutane wanda yake abin da ya faru shine suna da irin wannan kallon.
Mm. Mm. Mm.
To wanda shi kuma ya zo zai yi auren, shi kuma yaro ne irin na masu motoci,
Mm. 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 Haba.
masu sai da motoci.
Za a yi ƙarya kenan.
Yawa, idan aka sai da mota da yake an yarda da shi, za a ba shi kuɗin sai ya sako su.
Mm. Mm. Za a bashi. Mm. Mm.
Daman akwai 2,000 ko 3,000 da su, sai ya cire ya bata, sai ya buɗe mata kuɗi sai ta gansu huji.
Mm.
Sannan kuma in ya zo da wata mota yau da gobe da wata zai zo,
Gobe da wata zai zo. Kuma zai fito in ya zo ciran kuɗi.
ga kuɗi nan
Tafa. Arziki ya zo.
ya zo. To abin da ya faru shine ranar da aka ɗaura auren, inda za a kai ta ma gidan haya
Eh. Na'am. Subhanallah.
ba a gama gyaran wurin ba, tun daga nan aka fara tsiya.
Subhanallah. Dole.
To irin waɗannan abubuwan suna faruwa, ba Allah aka sa gaba ba, don haka za a sha wahala, kwaɗai aka tafi.
Ba Allah ne aka sa auren ba. Mm. Mm. Mm.
To irin waɗannan matsalolin suna nan.
Mm.
Wasu na iyaye mata ne, wasu na su yaran ne kawai su kansu.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Wance ta auri mai kuɗi tana jin daɗi, ita ma billahi allazi la ilaha illa huwa ba za ta auri mara kuɗi ba, ba za ta auri.
Mm. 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 Malam, irin wannan matsala ta taɓa faruwa. Wata baiwar Allah ce.
Na'am,
Sai wani ya ganta sai ya ce yana so. Ni aka yi ma magana. Sai na je sai na samu ita mahaifiyar yarinya.
na'am,
Gashi gashi wane mutumin kirki ne, mai addini ne, kaza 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 kaza, yana son wance.
na'am,
Shikenan uwa ta ce a yana da kuɗi. Ce me kuma ya kawo maganar kuɗi? Sai ta ce ai saboda karatun yarinyar kuɗi ake ci, wane ne tana wata ƙasa kuɗi ake kashewa, sai dai in zai iya, saboda mahaifin yarinyar ya rasu, sai dai in zai ɗauka.
na'am,
Aka yi lissafin kuɗi, aka ce dala dubu kaza. Ya ce shi kenan, ya ji zai iya, shi dai yana son ta. Kaga tun ana an nuna masa kawai sai da kuɗi. Aka faɗa mishi inda take karatu da me take karanta, tana karanta ilimin likitanci.
Na'am.
Na faɗa mata, a nan take ya turo da kuɗi daloli, ya ce gashi, wallahi a shirye yake da ya aure ta. To sai uwar, sai ita kuma wai tunanin ta yanzu, eh, shi ɗin ya samu kuɗin, an samu wanda ake so. So amma to ita kuma irin abin da ake yi a auren ba ta da shi. Ta ce yanzu to ita in auren ya tashi, a ina za ta zo ta yi auren? Ita ba ta da kuɗin da za ta kama irin katon hall ɗin nan, irin wane ne wurin da za a kawo makaɗa, wane ne wane ne. A ce to wa ke neman wa'innan abubuwan?
To kaga duniya aka sauwaba.
Wallahi a ƙarshe malam har cewa ta yi to sai dai idan ya gama, idan ta gama karatu, sai ta fara aiki, ta samu kuɗi, to shikenan sai ta zo sai ta ci gaba da wannan ai Yawwa, sai a zo magana aure.
Magana aure. To daga nan kaga shi wancan da yake yana da niyyar ya aure, daga ƙarshe ka bani labari, an yi auren? To ka gani?
Ina ai ƙarshe cewa ta yi, ita uwar cewa ta yi ta yadda ko nan da shekara 10 ne yarinyar ta ƙara har dai ta gama karatunta don ta zo a samu yadda za a yi irin na wancan mutanen.
To ka gani.
Na ce baki da ke baki da shi dole sai kin irin nasu.
To ka gani abin da ya sanya na ce wani ɓangare kenan matsalar ta 'ya'yanci. Baki da gashin wane wance, sai kin kitson wance.
Sai kin yi kitson wance.
So don haka iyaye mata da su 'yan matan, to su ji tsoron Allah, kada su zo su fara cewa da na sani, ya zamanto cewa lokacin da za ki zo sai kin gama duk abin da kike yi na abin da ya shafi watin ilimi, ki zo ki nemi wa zai aure ki kuma sai kin samu matsala.
A ƙarshe ai da na sani, gaskiya ne.
To don haka mata a yi tsoron Allah, iyaye mata a ji tsoron Allah don ya zamanto cewa an samu yadda rayuwar za ta tafi da kyau. Muna fata Allah ya taimake mu.
Insha Allah. Allahumma amin. To akramakallahu, duka duka a nan za mu ƙara tafiya hutun rabin lokaci. Masu kallon mu da sauraron mu, ku dai kasance tare da mu, kar ku yi nisa da akwatin talabijin ku, domin yanzu za mu dawo don ci gaba daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum.